Jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Dandalin Siyasa shiri ne da muke kawo muku daga gidan talabijin ɗin Tozali a kowane mako, inda muke tattaunawa da masana siyasar Najeriya har ma da 'yan takara, wato waɗanda suke riƙe da madafun iko a Najeriya. A yau ma ina tare da babban bakona wanda za mu tattauna wato wannan maudu'i ta yau tare da shi, kuma a wannan lokaci zan ba shi dama domin ya gabatar mana da kanshi.
So,
Ranka shi daɗe, barka da zuwa.
Ina matuƙar godiya da kasancewa a wannan fage mai ɗimbin albarka. Kamar yadda aka buƙace ni in sanar da sunana, sunana Ambassador Muhammad Awal Musa, National Youth Leader na shugaban jam'iyya, shugaban matasa na jam'iyyar NNPP na Najeriya baki ɗaya, kuma shugaban chairman na National Youth Leaders Forum of All Political Parties na Najeriya.
Masha Allah.
Na'am.
To, a ganin cewa ka gabatar mana da kanka, kai ne shugaba na jam'iyyar NNPC na matasa, na NNPP na matasa. Haka zalika kuma kai ne shugaba wato na haɗakan jam'iyyu gabaki ɗaya na 'yan siyasa ko na Najeriya. To, me za ka ce dangane da dambarwar siyasa da take a yanzu haka a jihar Kano?
To, ita dambarwar siyasa ba wai jihar Kano ba, gabaki ɗaya rayuwa duk inda kaga babu dambarwa a cikinta, to babu albarka a cikinta.
Na'am.
Ai da kaji ko gida ne ka ji shi shiru, ba a rikici, to gidan nan ba arziki.
To.
To ai arziki ne ya samu a Kano. Shi yasa ke ganin cewa abubuwa da dama suna bullowa. Saboda kowa yana neman ya za a yi wannan albarkar da ke ciki. Shi ne za ki ga kowa yana yadda zai iya same ta.
Ko kuma a yi da shi.
A yi da shi. To wani zai biyo yadda zai ɓata, wani zai biyo yadda zai gyara, to haka za a ta tafiya har dai al'umma su samu ci gaba, abin da ake nema kenan. To wannan ba wani abu sabon abu bane, kuma ita ce siyasa. So dambarwar suna da yawa. To ban san wace kike ma kike
Ai muna son ne gabaki ɗaya, kai kana cikin jam'iyya kuma kana cikin siyasan nan dumu-dumu. To duk wanda ka fara da ita muna sauraron ka.
A to ai mu a NNPP ba mu da dambarwa yanzu ai.
A kuna da shi, za mu zo kan shi.
Me dambarwa a ciki?
To a kwanakin nan dai matsaloli ai sun taso ko na yunkurin dakatar da gwamna Abba Kabir.
Ina jin ki.
Kuma a wani abun nan kuma a Ganduje akwai wani matsala da ta taso tsakanin jam'iyyar ku da shi wato shugaban APC na ƙasa, ko za mu ce wanda aka dakatar a daidai wani lokaci. To shi ma ai wani abin nan ne ya taso a jihar Kano. Kaga yana ɗaya daga cikin dambar wanda ake fama da shi a jihar ta Kano.
So maganan APC, duk da yake ni ba dan APC ba ne. Kamata wanda ya kamata ya magana akan APC dan APC ne.
Amma APC
To amma abubuwan da muka gani tunda abun nan sun faru a Kano,
kuma ku ne kuke da jagoranci.
Za mu iya samu kuma da kamar da kika gani ke ma muka lura wanda suka dakatar da shugaban jam'iyyar APC ai APC ne. Kuma wanda haka da suka ga cewa tabbas suna son su 'yan jam'iyya ne, kinga ai sun ɗauki kansu sun kai har kotu domin a tabbatar da dakata wanda suka yi lalle fa suna da haƙƙin su dakatar. To wannan kin ga tsakanin su ne.
Kafin a kai ga dakatarwan, ai akwai ta ɗan kwana tsakanin NNPP da APC a Kano, ganin cewan shi gwamna na yanzu ɗan jam'iyyar NNPP ne kuma ya karɓa daga jam'iyyar APC. To kaga ai akwai rashin jituwa dama tsakanin wayannan jam'iyyu guda biyu a Kano.
Ai a siyasa a Kano mu ba wani dambaruwa tsakaninmu da APC. Ai mu iyayen gidansu ne.
To.
In kika duba, bari in baki, in ɗauko maki Ni ka duba mai gidanmu Dr.
tarihi.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ai mai gidan Ganduje ne. Na ɗaya ya mashi mataimaki.
Gwamna.
Ya zo ya mashi SA. Ya sa Yar'adua ya bashi appointment.
So in kika lura ga baki ɗaya, sannan da zai dawo takarar gwamna na biyu kuma ya ɗauko shi saboda amana. Saboda taken mu kenan, Kwankwasiya amana. Ya ɗauko sa kuma ya masa aikin ga mai gidansa ne. So maganan ka yi dambaruwa da mai gidanka ma bata taso ba. Sai dai me za ka ɗan ja kana ganin cewa ka kawo, sai kuma a nuna maka ba kawo ba, kamar halin da ake ciki yanzu. Mu ba mu muke faɗa da shi ba, saboda mun fi ƙarfi harkar tahiyar shi, saboda mai gidanmu mai gidan shi ne gabaki ɗayan mu. Duk yaran mai gidan, duk yaran Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, da ni da Ganduje, duk yaran Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso ne. To saboda haka shi ne da ya nemi ya ware shi, ƙarfin shi ya kawo, kuma sai aka bar shi. Da aka zo zaɓe shi ne aka zo aka nuna masa har yanzu fa, har yanzu mai gidan nan mai gida ne, wanda shi ne muka karɓi yana suna saman mulki. Muka zo da sabon jam'iyya cikin wata 6. Allah ya taimake mu, muka karɓi gwamna, muka karɓi 'yan majalisu kusan 30, muka karɓi National Assembly, 'yan majalisun tarayya kusan 19. To ai ko kin ga cewa maganar dambaruwa tsakaninmu da su, mu muna gaban su ne.
To ko ka ƙi ko ka so, Najeriya sun sani, kowa ya sani cewa babu jituwa tsakanin jam'iyyar ku da ta APC. Ganin kuma cewa tarihi ya nuna akwai dangantaka tsakanin Ganduje da shugaban jagoran ku, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. To menene yake kawo wa'annan maganganu ko a tashe-tashen hankula tsakanin 'yan jam'iyyar taku? Da shin don sun bambanta jam'iyya ne a yanzu bayan tarihi kuma ya nuna cewa da ana tare, ko menene da makasudin?
Ai, still dai kina mai da mu baya. Kamar yadda na gaya maki cewa shi Dr. Umar Ganduje, His Excellency, dukkan muna girmama su, dukkan su iyayenmu ne, kuma dukkaninmu yaran Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne.
Har da shi.
Har da shi. Duk wanda ya zama maka mataimaki ai mai gidanka ne, baka da abin da zaka faɗa. Shekara 8 kana ƙarƙashin mutum. To abun da maganar dambaruwa ko maganar cece kuce ai bata taso ba. Shi ne ya ja saboda ƙarfi ya kai. Daga baya mai gidan shi ya ce a ƙarfin shi bai kai ba. Muka zo muka anshi wannan mulki da ƙarfin Ubangiji. Kina ji ai?
Na'am.
To ai kin ga babu wani dambaruwa a ciki. Ai an wuce dambaruwa. So tsakaninmu da APC babu wani dambaruwa in dai a jihar Kano ne. Sai dai kika ce a Najeriya yanzu muna ƙoƙarin mu ga cewa yadda za mu karɓi mulkin a hannun jam'iyyar APC a zaɓe mai zuwa na 2027 in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa, wanda muna nan muna kan shirye-shirye. Wannan shine kuna a gabanmu yanzu.
To tun da yanzu ka ce babu wata dambarwa tsakanin APC da NNPP, to me ke faruwa tsakanin ku kuma 'yan jam'iyyar taku? Saboda akwai wasu lokuta da muka samu rahotanni cewa akwai rashin jituwa a cikin ku NNPP, an samu rarrabuwan kawuna.
Eh, da issue kamar yadda na gaya maki, duk gidan da kika ga cewa ba a rikici a gidan nan, babu albarka a cikin shi. Da wa ya san da jam'iyyar NNPP? An ce tana nan tana existing kusan shekara 21, amma wa ya san da ita? Ina ji ko ki baki san da ita ba. Sai da muka shigo muka bata rayuwa da mu da mai gidanmu Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. Muka bata rayuwa, muka inganta ta, muka tallata ta saboda darajar da ake gani ta mai gidanmu. Duk duniya ta santa. A yau kuma lokacin da duniya ta santa, kuma jam'iyya ba ta wani bace. Muddin kai rajistan jam'iyya, ta zama ta al'ummar Najeriya. Ta zama kayan gwamnati. Mu kuma kayan gwamnati ne. Kuma jam'iyyar nan tana da kundin tsari. Ita ma gwamnatin Najeriya tana da kundin tsari. To cikin kundin tsarin nan ta fitar da mutanen da za su mata aiki, ma'ana za su jagorance ta, wanda ake kira da NWC, National Working Committee, wanda constitution ya yarda da ita, kundin tsari na mulki na Najeriya ya yarda da su, sannan kundin tsari na mulki na ita jam'iyya ya yarda da su. A wannan lokacin da aka yi wannan taro na convention, su ke da alhakin gudanar da duk wani abu na jam'iyya. Jam'iyya ta fita hannun kowa ta koma hannunsu. Yanzu gwamnati babu wanda ta sani banda su. To a nan Duk wanda ya zo ya saba ma kundin tsari na wannan mulki, su wa'annan shugabanni suna da haƙƙin da za su ladabtar da shi. So akwai wasu daga cikinmu wanda suka ƙirƙiro da wasu abubuwa da suka saba ma jam'iyya, kundin tsari na jam'iyya, wanda muka yi amfani da the same kundin da shi ne ya haɗa mu, shi yasa Najeriya ta yarda da mu, shi yasa Najeriya ta tabbatar za mu iya tsaye da ɗan takara ya yi takara, in ya ci zaɓe, Najeriya ta tabbatar da cewa ya bi tsari, wannan tsari. To wannan suka saba ma wannan tsari, shi yasa mu kuma shugabanni na jam'iyya wanda aka bawa alhaki aka ɗauki mataki a kansu. Mafi yawancin wannan da kika ji sun koma gefe, in fact ba ma Abuja suka yi tarukansu ba, a Lagos suka je suka yi tarukansu a wani hotel. Korarru ne, sun yi laihi, an kore su. Laihin me suka yi? Shine sun koma gefe, su ma suna neman su ƙirƙiri
tasu
tasu wani group nasu, saɓanin halattaccen Tsari wanda gwamnatin Najeriya ta yarda da shi, gwamnatin kundin tsari na wannan jam'iyya ya yarda da shi.
tsari.
Shi yasa wannan laifin kuma a laifi irin wannan laifi a kundin tsari na jam'iyyar tamu, laifi duk wanda ya aikata wannan laifi korarsa ake.
So yanzu sun zama korarru.
To waɗannan Mutanen da kake jin sun koma gefe korarru ne. Sannan wani in ka kore shi zai yi ƙoƙarin ya zo ya roƙe ka hukuma ya baka haƙuri. To amma su a'a, da suka tashi yin nasu protest, sai suka koma sai suka dinga gayyato gidajen media suna maganganu wanda ba su Dace ba.
dace.
Domin mu tabbatar da korarsu, muka kira INEC ta zo, tun da ita ce ke da alhakin kula da duk wani fati, don ita ke rajistar duk wani fati a Najeriya, ita ta san kowane fati. Muka kira INEC, INEC ta zo, muka tabbatar mata cewa waɗannan mutane suna kaza, mai mukami kaza, former BOT chairman mun kore shi, publicity secretary, former publicity secretary, mai magana da yawun bakin jam'iyya, saboda ya kasance ya saba ma kundin tsari na mulki, da wasu jihohi da suka yi anti-party, duka muka ce mun dakatar da su kuma mun kore su. Sai da muka bi tsari na kundin tsari, muka gayyato su, aka kirkiri kwamiti wanda zai ji ƙorafe-ƙorafensu, suka zo, muka tabbatar da suna da laifi, aka kore su, kuma muka tabbatar ma INEC waɗannan mutane yanzu ba 'yan jam'iyyar mu ba ne, mun kore su. So korarru ne. In fact, 'yan union da ke da uniform a gareji sun fi su tarihi a gwamnatin Najeriya. To dan mutumin da ke da fushi, wanda bai san inda yake ba, bai da base, ya koma yana surutu, ai bai kamata ɗan Najeriya ya saurare shi ba. Tun da yake ku 'yan jarida da shi kuke cin abinci, ba za mu ce ba za mu
Ba haka ba ne, mu dole ne mu kawo muku wato abin da jama'a suke son su tambaye ku. Mu ne muke da daman da za mu tambaya ku kuma ku ansa amsoshin da jama'a suke son su ji.
To Abin da nake so in gaya maki, waɗannan da suka zo suna irin wannan surutai cewa sun kori gwamna, mutanen ma da suka ce su ba su ma yarda da shi ba lokacin da ake, in za ki tuna lokacin da ake case na kotu da aka zo, su suka hito suka ce ba su ma yarda da ɗan jam'iyyar su ba ne. Ina jin duk Najeriya ta sani.
Ƙwarai da
To da sai mutum yanzu mutum kotu ta tabbatar, mu mun je mun gaya ma kotu cewa ɗan jam'iyyar mu ne, har kotu ta tabbatar mashi, ta bar mashi mulki, yanzu ya fara mulki kusan shekara nawa, wata nawa, sannan ku dawo ku ce kuma kun kore shi. Mutum da kuka ce da ba ku yarda da shi ba, a ga wannan magana ba za ta ɗauki hankali ba.
To ganin dai cewa duk da haka ka ba mu a naka tabbacin cewa idan muka ga ana samun irin haka a jam'iyyar siyasa, to nasara ce. Haka ka ce su ƙalubale ce ku ce da sauransu, dama ita ce siyasar. Amma baka ganin cewa waɗanda suka yi imani da fatin ku, suka dogara gare ku, baka ganin cewa zai kawo musu kaman ƙasa a gwiwa, ganin cewa yanzu kuka fara gwamnan ku ɗaya, 'yan sanatoci, kuna ganin hakan In aka ci gaba da samun wayannan ƙalubale, zai haifi ɗa mai ido?
Wannan ai duk rayuwar da kika ga cewa babu wani ƙalubale a cikin ta, to ka bincike ta.
Kar ta yawa.
Ai da issue ita shi ƙalubale dole ya zo maka a rayuwa. Saboda ƙalubale ba wani abu yake sa maka a rayuwa ba, yana ƙara maka ƙarfin gwiwa. Duk lokacin da ka hito cikin wata matsala, ka wuce wannan matsala, wani gobe ko ya zo da ita ka riga ka santa. Za ka kasance jajirtacce. Ai duk rayuwa, me yasa ya shiga da ɗan talaka da ɗan mai kuɗi yanzu wanda ya tashi a cikin AC, ceiling da sauransu daban suke? Saboda shi ɗan talaka ya sha gwagwarmaya, ya sai da pure water, ya yi black market, ya fuskanci rayuwa kala-kala kamin ya zo ya samu kanshi. Shi kuma wannan sai dai aka zo aka za ki ga cewa ba rayuwarsu ba iri ɗaya ba ce. So saboda haka mu irin wannan cece kuce da kike ji, irin wannan bita da kulli da ake fuskanta na rayuwa na cikin jam'iyya, ba abun da yake ƙara muna banda ƙarfin gwiwa. Ana cikin wannan abun ne har muka zo yanzu magana da ake on 6 of 6 ga wannan wata muka gudanar da mini convention, saboda kundin tsarin mulkin mu ya ba na jam'iyyar mu ya ba mu dama a cikin shekara 4 za mu iya yi sau biyu. Tsohon constitution ɗinmu kenan. To a cikin wannan kace na ce ɗin muka gyara kundin tsarin mulki na jam'iyya, muka kawo sabo. 6 ga wannan watan muka yi logo, tunda muna samun matsala da logon jam'iyya, mutane da yawa suna da complain, muka hito da sabon logo. A cikin wannan duka ba wani abu ba ne, wannan rikicin ne yake ta ba mu ƙarfi domin mu gyara jam'iyya, domin mu fuskanci, mu gyara siyasa, domin 2027 mu fuskanci jam'iyya wadda take mulki domin mu kwaci mulki a hannunsu.
Don kaga shi wannan logo da kuka canja shi ma ya kawo maganganu da yawa, saboda da ana tsammanin cewa jagoran ku za ma a kore shi ko kuma ba za ma a, sai ya ba mutane mamaki a lokacin da za a kaddamar da sabon logo da sauran, sai aka ga kuma shi ne ya jagoranci abu. Me zaka ce game da haka?
A to ai shine ake gaya maki, ba ma jagoranta ba, in kika dubi ma logon za ki ga ja da fari ya fi yawa da ilimi, saboda duk Najeriya nan babu wanda yake ba ilimi mahimmanci irin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. So in kika ga baki ɗaya abinda logon ya ɗauka, ya ɗauki logo ne, siffa ce, aƙida ce irin ta Dr. Injiniya Rabi'u Musa. To ana gaya maki kenan su wayannan da ke cece ku ce sun kori Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, mai gidanmu, shugaban ƙasan gobe in Allah ya sa muna cikin masu rayuwa. To ma'ana cewa ƙarya suke. Wannan ya tabbatar muku 'yan Najeriya cewa haƙiƙanin gaskiya Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso har yanzu shine shugaba, shine ke jagorantar wannan jam'iyya mai albarka ta NNPP.
To bari maka tambaya kai Me yasa wasu 'yan jam'iyyar ku NN suke goyon bayan a cire shugaban APC Ganduje?
Ina jinki. Babu wanda ya damu da wannan, rigima ce ta APC, ba tamu ba ce. Mu yanzu ba rigimar APC ke gaban mu ba.
To ai wasu din wa'annan ai wasu ne daga cikin jam'iyyar naku na NNPP.
Mu ni yanzu ba shugaba ba ne? Ina daga cikin shugaban zartarwa na wannan jam'iyya mai albarka. Ina maki magana, mu yanzu ba APC rikicin APC bane ke a gabanmu.
Ce a gaban ku ba.
Abun da ke gabanmu, muna nan muna gyara, muna neman al'umma, muna nemo mutane wanda za su zo su taya mu wannan yaƙi domin ceto Najeriya daga hannun APC. Wannan rikici da kika gani dole su same shi. Wani ma na zuwa saboda halin da 'yan Najeriya suke ciki. Duk wanda ke Najeriya ya san yana cikin wani halin kanika kayi. To saboda haka rikici ba su ma fuskance shi ba sai lokacin da talakawa suka zo suka mara muna baya muka fuskance su, lokacin da za su san akwai rikici na zuwa. Wannan shine dan rikicin da zai kunno a 2027 sai ya wuce na 2015 tsakanin Buhari da Jonathan. Saboda talakawa za su kunno kai, za ki ga abin da zai faru.
Kai. Muna son ka ƙara mana bayani game da wannan abin da ka taso da shi yanzu.
Na me?
Wannan magana da ka ce.
Ai ba wai
Shin akwai wata shiri ne da ake ƙoƙarin aiwatarwa ko
Ai shiri guda ne, shine maganar nan ta Buhari, jiki magayi. Duk ɗan Najeriya ya san jikin shi na gaya masa. Mun ce ku zo mu ceci Najeriya. Ina Ɗan Najeriya an bashi taliya, ita taliyar nan ko zazahe ba ta yi, ga inda ta kai mu. Wannan shine jiki magayi, kamar yadda Buhari ya ce, ai jiki, duk ɗan Najeriya yana jin jiki.
To yanzu wani wa'annan tsaurara kun ɗauki matakai akan wa'annan da kuke ganin cewan sun taka dokar abin nan, dokar tsarin mulki da kuma ta siyasa da sauransu, 'yan fatin ku, 'yan NPP, waɗanda suka barranta kansu da ku da kuma da kun kore su, amma a cewar ka idan wasu suka dawo suka yi ladabi, suka bi tsari, suka bi doka, za ku iya dawowa da su?
Shine demokradiyya ai. Ita siyasa ai ba da aljinu kake ba, da mutane kake. Muka ma nemi wasu daga wata jam'iyya, ballantana su na ɗiyanmu ne da kurun sun ɗan bijire ne, aka hukunta suka ce to ga sun dawo, ni mu mun tuba, wallahi a shirye muke mu karɓe su. Dan Allah ma mai yafiya ne, mu muna masa laifi, ballantana dan sun muna laifi, kuma laifin maybe interest ɗinmu ne bai zo ɗaya ba. Su abin da suke tunani ba haka ba, tunda ba a taɓa tafiya a ce fahimta ta zo ɗaya. Rashin fahimta ne, ɗayanmu ne, namu ne. Yau suka dawo suka ce mun miƙa wuya, mun tuba, mun aje, ba za mu ƙara faɗa ba, za mu ƙara wannan ba, wallahi a shirye muke. Shi mai gidanmu yana daga cikin abin da na koya a rayuwar shi, Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, baya taɓa korarka, sai dai kai ka yi ka gaji ka tafi. Yau bakin ga ana ta rikicin nan da tsakaninmu da Dr. Umar Ganduje ba, yau idan ya dawo wallahi in mai gidan za a yafe masa.
Za a yafe To a masu kallon mu, da wannan zamu je hutun takaitaccen lokaci, idan kuma muka dawo zamu dora daga inda muka tsaya. Kada ku gusa, ku dakace mu.
Hakika mata sun kasance tushen sana'a tun iyaye da kakanni, wanda a wannan zamanin muna da manyan mata waɗanda suka kasance abin koyi ga al'umma da ma sauran mata. Shi yasa a shirin namu na Kallabi muke gayyatar manyan mata domin tattaunawa tare da su game da sana'a nasu.
Dole ne ku taimaka wa juna, ko mun ƙi ko mun so. Ba wai mazan sun zama lazy ba ne, a'a, duniyar ce ta canza.
Ta wani sa'ilin sana'a sai kaga ai dole sai mutum yana da ilimi a kan shi.
A lokacin da kika zauna baki makanki komi, kina tare da wulakancin.
Kin ga ba sai kin kira mai gida kin ce mai wai ai kaza na ya kare ba, kamar su irin maino maino abubuwan nan, ba za ka ce abin ka ya kare ba, sai dai kawai ka bugi ƙirji ka yi.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Litinin da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma. Haka kuma a maimaita muku a ranar Laraba da misalin 6:30 na yamma zuwa 7:30 na yamma. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
Mun fi ko'ina yawan gwamnoni, mun fi su komi. Ya kamata a ce gwamnoninmu sun fi kowa power wurin kuma da jajircewa wurin inganta al'umma.
Gidan talabijin na Tozali TV ta yi duba ganin yadda matsaloli suka cika mana yankin arewacin Najeriya. Shi ya sanya ta kawo muku shirin Gyara Kayanka. Shirin Gyara Kayanka zai riƙa tattaunawa akan matsalolin tsaro, tattalin arziki, matsalolin zamantakewa tare da masana daga ɓangarori daban-daban tare da fashin baki don shawo kan matsalolin da suka shafi yankin arewacin Najeriya.
Rashin mafaɗin ya yi ƙaranci, sai an daɗa wato yaye mutane marasa tsoro wanda za su fito su gaya mutane gaskiya al'amari yadda yake, sannan mutanen za su gane.
In dai har za mu samu kwanciyar hankali, mu samu natsuwa, mu samu sukuni, domin yanzu ba mu da natsuwa, ba mu da kwanciyar hankali.
Shekara 30 da suka wuce duk kun sani muna yara cewa ake ci da kai ba ƙwazo ba ne. Amma yanzu me ci da kai ƙasar nan?
Duk duniya Bafulatani ya ma fi son wannan shanunsa akan duk wani abin da ka sani. To ka je ka kwashe, an haɗa da 'ya'yan, an yi lalata da wannan, an kashe wannan a gabansa.
Idan baka kauda talauci kuma ka ilmantar da al'ummar ba, duk wata turancin da za ka yi za ta dinga fitar ta nan ne.
Secure the north, because ana kashe mutum ɗaya bayan ɗaya. Yaro da bai san komai ba a bi shi har cikin gidan shi a je a kashe shi.
Mata an wayar da kansu kuma an haɗa kansu suna magana da murya ɗaya, za su iya tsaida shugaba kuma su zaɓe shi kuma ya hau ya yi nasara.
Mu kasance da shirin Gyara Kayanka a kowace ranar Asabar tare da maimaicin shi a ranar Litinin. Gyara Kayanka baya zama sauke mu raba.
Jama'a, barkanku da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuke kasancewa tare da mu, muna kan shirinmu ne na Dandalin Siyasa wanda muke kawo muku daga gidan wannan talabijin na Tozali a kowane mako. Kamar yadda kuka sani, a ɗazu kafin mu je hutu muna tattaunawa ne da baƙonmu na yau, wato Awal Musa, kuma shugaba ne A tafiyar jam'iyyar ta NNPP. To, barkanmu da dawowa daga Yawa.
Barka ka dai.
Ganin cewa jam'iyyar NNPP kamar yanzu haka ne kuke renonta, kamar yadda ka ce shekaru 21 da suka wuce wannan aka kafa wannan faɗi, amma jam'iyyar nan ba kowa ne ya santa ba. To yanzu ganin cewa gashi ta fara tashe har a zaɓen Najeriya an ta zo ta uku da sauransu, to ta samu jama'a da hankali ya koma kan jam'iyyar naku, kuma ganin cewan jagoran naku ya taka rawar gani a lokacin da ya gwamna a jihar Kano da sauransu. To yanzu kuma kuna ƙoƙari, har yanzu ana kan renanta ne, saboda inda kuke son ku tafi, inda kuka dosan, har yanzu ba a cimma wurin ba, ana kan, amma ba ku ganin cewan yawan samun tashe-tashen hankula wa'annan al'amura, ba ka ganin cewan zai iya kawo wato wani naƙasu ga tafiyar wannan fati naku?
Ita ai kamar yadda dai na gaya maki, mu ba naƙasu yake kawo muna ba. Na ce maki, ina ƙara maimaita maki.
Ai baka sani ba, kai a naka abin da kake gani kenan, amma ga mabiyanku da kuma waɗanda suke son a ce sun ma bar wani fatin kila su koma ina ku, sai su ga kamar cewa to an fara da haka, gwamnan ku ɗaya, sanatocin su ba ku ɗaya, to yaya za a ce idan kuma aka ba ku karagar mulki?
Ai irin wannan rikicin da yake bullowa shi ke ƙara sa mu muna hito da wasu abubuwa da za su sa mutane na waje su biyo. Yanzu ba na gaya miki ba, ana cikin wannan an kori wannan, su zo su ce an yi kaza, an yi kaza a cikin media. Farar guda 6 ga wannan watan muka fitar da wani logo wanda ya nuna cewa jagora shi ke da shi ke da tafiya.
Har yanzu.
Wannan fitarwa din sai Najeriya sai ta ɗauka. Magoya baya suka ƙara samun ƙarfi. Mutane kullum dandarozo suke a gidan jagora. Saboda me? Kowa yana son tafiyar. Ai da mo ake irin wannan, da mu ana ƙara samun dama ta ƙirƙiro da wasu abubuwa wanda zai sa mutane su shiga sun shigo.
Tsare-tsare.
Na ce maki rigima ba abun da take sa mutum ya zama sai dai sa shi ya zama ya samu wani experience na rayuwa, ya samu ƙarfin gudanar da wasu abubuwan da da ba zai ma gudanar da su ba. To wannan shine, bamu da wani tambaba. Kuma abin da nake so in gaya maki, mutane 100% suna tare da mu. Ai ana ta cewa kaza, amma ran da ma muka kaddamar da sabon kundin tsari na mulki, da kaddamar da sabon logo na jam'iyya, da kaddamar da mutanen nan da muka kora muka tabbatar da wasu sababbi, ai in kika ga taron da aka yi, wannan ba mu gayyato mutane ba, mutane ne da kansu suke zuwa su taru saboda kwaɗayin wannan jam'iyya mai albarka.
To ganin
So saboda haka ina tabbatar maki, mu mutane kullum neman ya za a shigo wannan jam'iyya suke.
To ganin cewa yanzu kun canja logo, kun canja shugabanni daban-daban, har ma an kaddamar da sabon ciyaman na wannan tafiya na wani tsare-tsare kuka kuma zo da shi wanda tun da yanzu ka ce mutane da dama sun sake mai da hankali akan fatin ku saboda waɗannan canje-canje da kuka yi, to wani irin tsare-tsare ne kuke ganin kun kawo da zai jawo hankalin jama'a su yi dandazo zuwa wannan
To kuna sai in gaya maki tsare-tsaren da zo da shi a nan duniya ta gani.
Duniya ya kamata ta sani.
Masu faɗa da musu bi tsare-tsaren su kashe mana su, ai ba zai yi ba ai.
Akwai wanda ya kamata a ce kun ɗan tsegunta mana.
Amma mutane za su gani A lokacin da muke tsare-tsaren fidda sabon logo, babu wanda ya sani a Najeriya.
Kawai sai aka ji kun fitar da ita.
A lokacin da muke tsare-tsaren canza kundin tsari na wannan jam'iyya domin ta ba mutanen Najeriya dama su shigo domin a canza yanayin da Najeriya take ciki, babu wanda ya sani. Kurun sai dai aka gani. Saboda haka yanzu a nan idon duniya ba zan gaya miki ga tsare-tsaren da muke ba, saboda muna fagen yaƙi ne, shi kuma yaƙi ɗan zambo ne. To ba zai yiwu ba in fitar da duk wani strategy na yaƙi in gaya miki ga abin da zan yi ba. Daga nan wanda makiya sai su bi mu su kashe mu. So saboda haka muna nan muna fitar da sabon tsare-tsare, kuma za ku gan su kwanan nan, wanda 'yan Najeriya za su yi na'am da shi. 'Yan Najeriya za su tabbatar lalle da gaske muke, mun hito ceton Najeriya ne. Wanda ina tabbatar maki by the time da waɗannan tsare-tsare suka fito, to ina tabbatar maki hakika su 'yan APC za su fara tattara kayansu domin barin gadon mulki.
To, duk da yake baka son ka gaya mana tsare-tsaren da kuke son ku yi a wannan jam'iyya taku, ko in ce to wani tsare-tsare kuke da shi ga matasan Najeriya?
Tsare-tsare ga matasan Najeriya, ai kowa ya san cewa babu wanda ke kula da matasan Najeriya irin a jam'iyyance irin mu.
Ko za ka mana bayani ka sake?
In ka duba a Najeriya, ba abin da matashi ke so banda ilimi. To a yau kuma shigowar mu mulki, akalla ba a kasara ba mun ɗauki mutum sama da 3,000 mun kai su ƙasan waje. Pilot, engineer. Ke ko babu tsarin da ya wuce wannan. Sannan a nan Najeriya duk wani matashi, wani ɗan jami'a da asalin ɗan Kano, kowace jami'a kake a Najeriya, in dai kai ɗan Kano ne, ana biya maka kuɗin ka free education.
A yanzu ko
A yanzu maganar da ake. Kin ga ko babu wani tsari za ka hito ka taimaki matashi irin wannan. Sannan yaran da Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kai lokacin yana mulki, a yau sun zama doctors, sun zama kamar kwamishina na ilimi Na jihar Kano.
na jihar Kano.
Beneficiary ne. Kwamishina ne na ilimi yau. Akalla ba a kasara ba, wayannan da suka dawo da ƙasar an ba su mukaman ciyamomi na local government, wasu sakatarori na local government. Sannan duk jami'ar da ka je yau a Northwest, arewa maso yamma, za ga akasarin malaman jami'o'in nan duk yaran da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Cancanta ne yasa aka ba su koko don saboda yanzu gwamna ɗan NNPP ne kuma ku kuka yi makasudin zuwan su karatu?
Ai ba mu muka yi. Ka tura mutum karatu, ba za ka ba shi aikin yi ba? Cancanta ne. Mutumin da ya kai dokta, associate prof, ka ɗauki kwamishina ka bashi na ilimi, ai ka taimaki ilimi, ya cancanta ai. Mutumin da yake dokta, engineer, ka ɗauki local government ka bashi engineering ɗinta, ai ka taimaki ilimi. Wannan abubuwan ne muka rasa, muka bari 'yan tasha suka zo suka shiga cikin mulki, muka dinga samun rayuwarmu a yau. Sun yi ƙarfi, muna neman ƙarshen mulkin ba zai yi ba, saboda ba su san gabas ba, ba su san yamma ba. Abin da suka sani banda mulkin nan. To mu ke da tsari ko wanda muke neman taimakon a matasa. Kamin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bar mulkin Kano, akalla ba a ƙasar ba ya ɗauki matashi aiki sama da 8,000. Mai matashi ke so? Zuwan mu an san wannan mulki yanzu a Kano, mun aurar da matashi da matashiya, saboda duk wani gurin matashi a duniya, duk abun da zaka samu da wata matashiya, duk abun da zaki samu, ba abun da ya wuce miki aure. Muna zuwa kan mulki na Kano yanzu, banda abun da mai gidanmu ya yi, amma wannan tsari ne namu wanda shi ma wannan gwamnan ya ci gaba da shi. An aurar da mataye sama da 2,000. Gwamnati ce ta biya komai, ta ba su jari.
Tabbas.
To akwai abin da matashi ke so banda wannan? Mai gidanmu 2022, shekara ta 2022, akalla ba a ƙasar ba sai da ya kai yaro matashi suka je suka yi karatun doctors da masters sama da 350. Baya saman karagar mulki, amma tsari ne nashi. Dukiyar Daga aljihunsa.
Daga aljihunsa?
Na tambaye shi, "Oga leader, ta ina kake samun kuɗin aiwatar da wannan abun?" Ya ce hilinsa ne ya ɗauka ya saida saboda ya sponsoring yaran nan. Suna dawowa, kamin su sauko Najeriya, ya ji ya samu BUA, ya samu Dangote, ya roƙi su ba su ayyuka. Akwai wanda ke da tsari irin wannan a Najeriya? Sai dai surutu. Yanzu jami'a ce nan yake da ita a nan hanyar Nasarawa, hanyar Keffi. Ya zo ya yi partnership da 'yan India. Shi abun da zai samu na India ya sa kowace shekara ana ɗaukan, kowace wani state ana ɗaukan mutum biyu.
A duk jihohin Najeriya?
Duk jihohin Najeriya.
Na'am.
To ki gaya mun, duk shekara yana ɗaukan mutum nawa kenan?
A kowane jiha mutum biyu.
Mutum biyu. Ana ba su scholarship. Shi riba shi da za a ba shi ita ce ya ce a ɗauki Ya ilmantar da
Ya ilmantar da.
Matasa.
Akwai mai tsari irin wannan? To saboda haka mu ke da tsari kuwa. Shi yasa da mun samu Najeriya, ai yana daga cikin abin da muka gaya ma 'yan Najeriya. Idan suka zaɓe mu, na ɗaya, za tun kuna gama university, idan za ka je service, za a tambaye ka me kake so. Idan police kake so, idan ka je wannan training da za ka yi, training ne ga baki ɗaya na police. Idan soja kake so, training da za ka yi ga baki ɗaya na, kana hitowa, ka hito soja ko ka hito, sai ka zaɓi abin da kake so ka zama. Tsarin da muka zo da shi kenan. Kuma mu muna faɗa mu cika ne. Da duk abin da muka faɗa ma Kanawa lokacin da muke mulki, duk abin da muka ce za mu musu, mun musu. Sai ma a yi mamaki ina ake samun kuɗi. Da yana free education a Kano, na tambaye shi na ce, "Mai gida, ina kake samun kuɗin da kake free education? Wasu gwamnonin ba sa iyawa." Ya ce kurin toshewa za ka yi, toshe inda ake sata kuɗi. Saboda ɗan ɗaya ana passing budget na ilimin nan, kuma ana kashe kuɗin. To kuɗaɗen da ake samu hannun yara na biyan school fees, ina ake kai su? Ma'ana wasu ke dannewa. Sai muka kulle wannan. Shine za ki ga cewa duk wanda ke jami'a lokacin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, har ka ƙara jami'a kyauta kake zuwa karatu. To kin ga ko babu wanda ya saman ma mutane matasa tsari. Yanzu kamar in kika dubi speaker na jihar Kano, ai matashi ne, it's not up to 40. Matasa, matasa, in kika zo nan cikin House of Rep, muna da matasa, matasa sun kai guda bakwai wanda below 40. Kin ga ko ai muke da tsari na taimakawa matasa. Yanzu ciyaman na NNPP na jiha ta, barin baki misali, saboda ni matashi ne, duk inda nake da goyon bayan mai gidana Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, shine youth leader ɗina, bai ma kai shekara, iyakar shekara 35, shine ciyaman na jiha. Sakataren shi, shi ma shekarar shi 32. To kin ga mu ke ƙarfafa matasa. To saboda haka abin da nake so in gaya maki, idan Najeriya ta bamu dama, za ta ga abin da muka shirya ma matasa.
To ganin cewa dai jam'iyyar ku a bayanan da kai, wato tana son ta taimaka matasa ko kuma ma tana kan taimaka ma matasa. To wani kira za ka yi ga matasa domin su ba ku goyon baya, kuma da jam'iyyar taku wani kira za ka yi ga waɗanda kuma suka barranta kansu da jam'iyyar taku?
Ai daman barrantawa, kira ga matasa, ai ko wannan bayani da na yi ya ishi mai hankali ya, in dai kai matashi ne ɗan Najeriya, ai ya kamata.
Baka gani akwai masu taurin kai da sai an musu dalla-dalla?
Ai ba irin dalla-dallan da ya wuce wannan abun da ka gani a zahiri.
Kwarai da gaske.
Eh, inda ba zahiri ne, da muna faɗa ne. A'a, wannan abun da muka yi ne a da shine muka ce to za mu ƙara, za mu faɗaɗa shi a Najeriya. Maganar police da muke magana, maganar soja a Najeriya, waye ya fara kawo abun da ake ce ma Karota?
A jihar Kano.
A jihar Kano. Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Hanya ce ta ƙirƙiro da samun aikin yi.
Da kuɗin shiga.
Da kuɗin shiga. Matashi, matashi aƙalla sama da dubu nawa suka samu ayyukan yi. To saboda haka idan wannan tunda is within his power, iyaka abin da zai a matsayin shi ba zai iya creating police ba ne. Da yana da damar ƙirƙiro police ko soja, za ku ga abin da zai faru.
Kana ganin da ya ƙirƙiro.
To idan yana shugaban ƙasa, kamar yadda ya ce za a ɗauki, za a lunka masu aikin soja, za a lunka masu aikin police. Na ce maki da sai an zama kowane matashi yana gama jami'a yana da aikin yi, yana da sana'a yi.
To baka ganin cewa waɗanda suke mulki a yanzu abin da ya sa ba su yi hakan ba a Najeriya ko babu Abin da za a ce an ɗauki ninkin ba ninkin 'yan sanda, saboda in an ɗauke su kaga dole a kula da su, a sai musu kayan aiki da sauransu. Kana ganin cewa su ɗin da ba su yi ba babu dalili?
A to, na ce maki ya kirkiro da police ba ya kirkiro da Karota, ya kula da su, wanda har yanzu ga sunan su suna nan suna yi.
Ai muna nuna in ba shi ba.
Ina kai ki haka duk wannan abubuwan fa, yau da za a yi closing leakage inda kuɗi ke, mutane ke sata kuɗi, za a yi closing waɗannan abubuwan, duka wannan abubuwan Najeriya za ta gyaru. Ba wani abu ba ne ke kashe Najeriya irin cin hanci da rashawa. Mun san cewa ba a iya kashe shi gabaki ɗaya, don duk duniya ana yi, amma da za a rage shi to za rayuwa za ta yi sauƙi, mutane za su samu abun yi, za a harhaɗo da a wutar lantarki. Idan akwai wutar lantarki za a samu tattalin arziki zai yawaita, saboda za a samu kamfanona wanda kamfanonin nan matasa za su samu aikin yi, to rayuwa za ta canza. Ba matashin da zaki gani bakin hanya. A lokacin shi ne fa a Kano yara aka koya musu sana'a a gyaran waya, a baku jari, aka gina kasuwa ta 'yan waya ce. A lokacin shi ne aka koya mutane a harkar kiwon kifi, teloli, haka mata, hatta da noma. Wannan za a so sa a koya maka, a baka sa ka je ka yi huɗa, a baka jari ka je ka yi. In muna da irin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya albarkace mu da irin su, da za mu ba su dama a Najeriya nan da sun gyara mana Najeriya. Abin da nake so in gaya maki, sannan kuma har ya gama aikin shi, duk aikin mun san cewa babu wanda ya gina sabuwar Kano irin Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Da Kano ba haka take ba kamin ya hau mulki.
To kana nufin a lokacin da Ganduje ya hau ba wani aiki da ya ƙara?
Ganduje ya bi ba shi ya fara asasa Kano.
Sai ya bi sawun shi.
Sai ya bi sawunsa. Ai shi ne mai gidan shi. Dan yaro ya bi abin da mai gidan shi yi, ai ba wani abu ba ne. Ko ba haka ba? Abin da nake so in gaya miki kenan. Shi ya fara fidda Kano ta koma yadda take. Kuma in ka tamba ina aka samu kuɗin, za ka yi mamaki. Shi ya sai da ke samun kuɗinsa, saboda mutum ne mai hikima, mutum ne mai basira, mutum ne mai ilimi, mutum ne wanda ya san ya kamata. To idan aka ba shi dama, ina tabbatar maki zai gyara Najeriya. Saboda haka muna kiran matasa ga matasa da ma ba matasa ba da iyayenmu, mu dai mun san waye Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Ya riƙe da ya riƙe deputy speaker, ya zo ya riƙe, ya zama gwamna, ya zo ya zama sanata, ya yi minista na tsaro. A lokacin shi ne yana ministan tsaro sai da aka yi rating Najeriya a ƙasa wadda suka sojojin Najeriya, sai da aka yi rating they are the best soldiers a Africa. To kin ga yana da experience na majalisa, yana da experience na governors, tunda he was a governor two times, yana da experience na red chamber, shine senator, yana da experience, ya yi deputy speaker, yana da experience na tsaro. To idan muka ba Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ƙasar nan, ina tunanin ƙasa za ta gyaru.
To daga ƙarshe ina son maka wata tambaya.
Allah ya sa na sani.
Ga Kwankwaso, ga Ganduje, ga Abba Kabir. Me za ka ce musu? Bari mu fara da Kwankwaso.
Kwankwaso mai gidanmu ne a yi duka gabaki ɗaya mu. Ganduje shi ma uba ne. Don mu tarbiyyar da muka samu a addinanci, duk wanda ya girmama na gaban shi, Allah shi ma zai sa a girmama shi. Ya haife ni. Duk wani abun da zai zama cin mutunci ba zan so shi ba. Sai dai mai a matsayina na ɗa ga Ganduje, don ya haife ni, zan iya ba da shawara ya zo su haɗa kai da shi da mai gidanmu mu gabaki ɗaya, Dr. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, da mai girma gwamna Dr. Injiniya Abba Kabir Yusuf, da shi Ganduje, duk 'yan Kano ne.
Domin a ciyar da Kano gaba. Saboda kowannensu babu wanda za a ce bai da abun da zai ba Kano gudunmawa. Kuma zan iya tunawa da gwamna ya zo, farko abun da ya fara yi, ya kira dukkaninsu ya ce ku zo mu haɗa kai domin mu ciyar da Kano gaba. To saboda haka ba su da inda ya wuce musu Kano. Kano gidansu ne, Kano mahaifarsu ce. Yau in Kano ta lalace su ne, idan ta gyaru su. Saboda haka ina kira ga mai girma His Excellency Dr. Umar Ganduje da Injiniya Abba Kabir Yusuf da su zo a tattaru a je a bi mai gida domin ya ci gaba da ba su tsari nan da aka saba ba su tsari domin ciyar da Kano gaba da Najeriya gaba ki ɗayanta.
To mun gode da wannan tattaunawa, da fatan kuma in muka sake gayyatan ka za mu zo mu ci gaba mu ɗora daga inda muka tsaya a kowane lokaci. Duka duka masu kallon mu, anan muka kawo ƙarshen shirinmu na Dandalin Siyasa na yau, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu. Ku kasance tare da mu domin sake ganin ƙarin wato shirin namu a wani satin idan Allah ya kai mu. Sunana Fatima Abubakar ne na shirya kuma na gabatar, nake cewa ku huta lafiya.